TV.
Dodon
Ulsa.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Wai na ƙara ƙarfi, na ƙara lafiya. In ba shi sirrin. Yan uwana yan dambe sun tambaye ni, irin su miko tsofaffin yan dambe sun tambaye ni, kaddara ba baka ga kwana 2 ya ƙiba ba. Sun ce me sirrin? To ba wani abu ne. Na koma active tea. Any color akwai, kowane akwai active tea. Active tea. Kaga akwai citta, akwai wannan strawberry, akwai mango, akwai banana, akwai vanilla. Kowane any akwai strawberry, akwai soɓo. Duk wanda
Dogon Bahagon Zayyanu, Bahagon Ali Kawoji, dogon dogo, Shagon Jango, Shagon Tunga. To ina cika zo mana bayani wurin kira ka da mutu ɗaya bayani. An kira ni, an ta kira na, an ta kira na, na ƙiyata, na sake an sake kira na, na ƙiyata. To don dare abin da suka ba da.
Bayan ka, bayan ka, bayan ka can.
Ina Galadima, Hausa, Galadima, Hausa.
To.
Galadima shi suka sa shi zai buga musu final idan Allah ya kai ba.
Dan ba dogon dogo zai buga bayan final da shi da Alasan.
Kuma suka ce sun baiwa sangon na Kawoji na uku, suka ce sun ba Shagon Jango na huɗu, sauran kuma guda uku nan da an buge su a ba su kuɗin gasar su. Ɗan arewa aiki ya same ku.
Kun dai ji dogon dogo da Alasan ne za a yi final. To ga dan ba ta Mamman nan masheki da shi da garkuwan Yahayan Tarasa. Za a fara wannan dambe yau bayan dawowa Autan Mamman jihar Kano yau 25 ga watan 7 2026. To ga dan mai sanan na farko a yau, Jima Labas TV don Allah ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano.
Da shi da
To ga damben na riga an taka tsakanin garkuwan Yahayan Tarasa da shi da Autan Mamman. Jima Labas TV dodon wasa ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Kuma muna da maganin wasa gidan damben daidai wajen Nasiru Mai Shayi, muna da shi a gidan damben Maraban Nyanya wajen Arama, ƙofar gidan drama na gidan damben Nasarawa Nyanya Maraba. Muna da shi a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Aisha a cikin gidan damben Tambuwal. Ɗan Tambuwal. Ba na maganin kuka na. To ga damben nan. Autan Mamman yau 25 ga watan 7 2026.
Kallo ka sanar su biyu cikin larura. Eh, rauni, targaɗe, karaya, Allah shi kawar.
Yaya kuke gani, arewatawa, kun yafe ma Autan Mamman a wannan dambe? Tunda ya riga ya dawo, duk da na ji daman kowa yana cewa ya yafe, kuskure ne, to shikenan. Ubangiji Allah ya yafe mana laifukan mu gaba ɗaya. Da wanda ya ma laifi da wanda ma bai wa laifi ba, duka gaba ɗayan mu Allah ya yafe mana duka. Ina muku fatan alkhairi masoyan Gurmada da na kudu da na arewa. Duka kowa namu ne, muna tare da ku.
Aliyu Salisu Daura ya nutsu.
To ga damben nan tsakanin dai Gurmada da arewa. Arewa ita ce mai jan wando, Gurmada ita ce mai wando ruwan ƙasa. Ya kai farmaki na farko, Gurmada ta kai farmaki na farko, ya kuma kai farmaki na biyu. Autan Mamman har yanzu bai kai farmaki na farko ba.
Sale, an yi minti nawa? Wallahi kun yi minti 2, sauran ku minti 1. Ku je hutu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Musa, dale Allah, Allah kari. Musa,
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya san karar da shi wallahi. Kai jama'a. To jama'a, masheki ya yi shiga ba.
Dan ban Bahagon Manta nan da shi da Dogon Dogo Mai Takwasara za a fafata wannan dambe a nan jihar Kano yau 25 ga watan 7 2026. Ni ma Labas TV don an sake kawo muku wannan damba daga nan garin Kano. Za a fara, ya ce ba fada ba, ya ce ka san ni ma ai ba na fada. Ga ɗan Litinin na ƙara musu ƙarfi. Shi ma ga shi nan ana ƙara mai ƙarfi shi ma.
Malam Ibrahim ka saboda yana nan.
Ga dan bana alƙalin wasa ya riga ya saida, kuma su ma sun riga sun siya.
Zaki mai kai kura. Mai kai kura.
Jima Labas TV don an sake kawo muku wannan damba daga nan garin Kano. Kuma muna da maganin wasa gidan damban Sokoto wajen Hajiya Aisha cikin gidan damban Dan Tambuwal. Muna da maganin alsa gidan damban daidai wajen Nasiru Mai Shayi. Muna da maganin wasa gidan damban Maraban Nyanya wajen Arama mai shago a ƙofar gidan diraman gidan damban Maraba. Akwai maganin mu a hannunsa ma garanti 10,000 ne, da zuma ake sha. Idan kana buƙata ka kira mu tura ma nan, ban san baka gane ba, domin kar ka karɓi maganin wani.
Wannan kai.
Ah, Dogon Dogo Bagon Manta.
Wai Allah. Tana gari. La ilaha illallah.
Dogon Dogo Bagon Manta.
Bagon Manta. La ilaha illallah.
Kai, aga wata wani tsalle.
In ka da alma aka ce a kuma damban sai kawo nawa? 20,000. Ai an gama, an gama, ai ta ƙare.
Kai.
Mutum ya kura uba. Mai la ilaha illallah. Na uban nan kai.
Wannan fa.
Musa, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa.
Wannan damban nasu ya ba da citta gaskiya wai.
Zaki dura gyara hannunka. Yawa, ka je ka mai masa 20,000 ɗinsa. Yawa, kuma waye?
To ga damban nan fa tsakanin dai Bagon Manta Da shi da Dogon Dogo.
Yawa, Allah mu ba kuɗi muke nema. Ba wani gawa.
Ana fafata wannan dambe, an ƙara dawa turmi na biyu.
Ba hura uban nan kai.
Yau 25 ga watan 7 2026.
Ga damban nan.
Dima Labas TV don alsa ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Dogon Dogo Bagon Manta shine mai farin gashi a kai. Dogon Dogo shine dogo mai wando ruwan ƙasa daga ɓangaren Gurmada, Bagon Manta daga ɓangaren arewa mai bakin wando.
Ya daura hannunsa, ya ce ya fasa sai ya sha. Na uban nan. Saka Bagon Manta.
Turmi na farko ba kowa ya ji kowa.
Dogo, ko sai ya sarki. Rauba. La ilaha illallah. Eh. Alo. Alo. Arzikin ne. Wallahi tuwar ne. Mace da wando aro ne. Wallahi aro ne. Arzikin ne. Wallahi aro ne. Subhana babu aro. Wata da wando bai ne. Kaga Allah sai ya sa buje. Ba subhanallah. Musa. Musa.
Aka ce wai a tambaye ka in kuɗin ne suka yi kaɗan ka faɗa a ƙara.
A sa naira 50,000.
Magana ta ƙare.
A je a sa 50,000. Kai na ƙasa, ina kake? Ina kake? Dawo. In an sa 50,000 a zuwa idan ba. Yawa, yawa, wannan kai.
An haɗu ba.
Kanan kana wani babu ɗan ƙasa. Yaƙi sai da wajen ba wutan ɗan ƙasa. Subhanallahi. Dogon Dogo, ko wanda sai ya sarki. Wai ya aka yi ne? Ya aka yi Galadima? Haka labarin dare ya yi. Ba da ce komai ba. Subhanallahi. Ba Galadima. Ya kake bari? Subhanallahi.
Dogon Dogo Mai Takwasara shi da Bagon Manta.
Ba Galadima. Ba Galadima.
La ilaha illallah. Inda sun masu ke yi.
Kai.
Sai ta banza. Bayan sa ka faɗi ka faɗi. Ba wannan kai. Subhanallah. La ilaha illallah. Ba wannan kai. La ilaha illallah galadima. Yaƙi sai an daure. Kutuban mu na uban nan kai. Yaƙi sai an daure. Yaƙi sai an daure. Na uban nan kai. Yaƙi sai an daure. Yaƙi sai an daure.
Kai, wannan fitanannen dambe.
Yaƙi sai an daure. Musa a sha ruwa a dawo. Na uban nan kai.
Kai.
Sha ruwa a dawo. Musa a sha ruwa a dawo.
A aliki ta wata waƙa fara, ta wata waƙa fara daga can waje, ta wata waƙa wani wata azumi.
Dogon dogo ya daga hannu ya ce ba kowa. Gashi ya ce dama dama, duk wanda ya ga dama ya kama daga ɓangaren arewa har kudu. Ba wanda ya daga hannu. Ga damben bisa ma yana nan da shago a gantsare. Za a fafata wannan dambe yanzu, wannan dambe yanzu za a gama shi. Yau 25 ga watan 7 2026. Ni ma labar CV da wasa ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Mai Sama'ila mai dada daga ɓangaren kudu. A gan shago a gantsare daga ɓangaren kudu ma da mai dogo kenan. Shi ne mai kai duka yanzu.
Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai gane ba je ba. Wallahi haula wala quwwata, duniya wahala ce. Na san Allah ka je neman wahala sannan wurin kashewa ba wuya, amma ya hankali lalle hankali. Wallahi ke sauri baya nashi, mai sauri baya nashi, duniya baya mata gaggawa. Subhanallahi, kai shakara a gasar mai dambe. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Ana da kuma rabi ba Hausa kwance da sake ɗaurawa, kada hannunka ya tsami. Kai ma ɗan mage, kwance da sake ɗaurawa, kada hannunka ya tsami. Yawa dan wannan nan ba na karewa bai da wuri. Na san na ga sai wahala yake so. Subhanallahi, wai ni kaina. Allah gyara, Allah gyara. Wala hawla wala quwwata illa billah.
A gantsare bi Sama'ila.
Duniya ba a mata gaggawa. Wai Allah, hankalin direba kan su kiyari. Musa, Musa, akwai bakin aiki gobe.
Autan Kudawa ya ce shi ba a shirye yake, amma ya ga abokin gabar baya nan ya.
Wallahi yana kan hanya zai zo, yana jihar Katsina. Ya je wurin magani, neman magani. Wallahi, wallahi tallahi, yana nan yana jihar Katsina. Ya ce kan Musa, waɗannan ƴan jama'a ba ta ɗaukar kudawa ake ba. Wannan jama'an sai an musu da gaske. Allah da ke gani. Yawa, sai an tafi neman aiki. Na yi da aka saka mana bara na suna cikin malamai a waya. Kana ganin Allah sai ka ba mutum hutu da kai lalace.
An ƙara dawa nan da mai turmi na biyu. Ya sumar da na a gantsare ba. Wallahi ya sumar da shi. Ya dawo. Ya dawo. Ya dawo. Wallahi ya dawo. Ya dawo wallahi. Shagon a gantsare ya yi nasara. Taron bana tsakanin Bahagon Inda da shi da 'Yar Mage. Damban sa'a da sa'a. Ni ma Labas TV don an sake kawo muku wannan damban daga nan garin Kano. Yau 25 ga watan 7 2026 ake fafata wannan dambe a nan jihar Kano Jami'a.
La ilaha illallah wa subhanallah wa inna wala hawla wala quwwata illa billah azim.
'Yar Mage daga ɓangaren kudu shine mai hula, mai wando ruwan ƙasa-ƙasa. Bahagon Inda shine daga ɓangaren arewa mai bakin wando. Jamus ɓata ƙasa, Kudawa iyalan Jafar Kura. Ga damban nan dai.
Allah da wani lokaci, wani lokaci, magana a saurara, magana a saurara.
Ya cire hula.
Akwai ajo na Tanimu.
Tanimu, akwai ajo na Tanimu, aka ce shagon Jango na Jango da shi da nasa, amma banda takawa, sannan kuma da bugun cinya. Allah, gobe, gobe dogon dogo na dogon ginga, wallahi da shi da ai kullum.
Bagon Inda.
Shi ma dan ajo, autan Mamma, lamba 7, dan ajo na ga tsare da ya kisa yanzu da Bahagon Manca wanda ya saranda yanzu. Wallahi Bahagon Inda, shagon Bahagon Kuma, ɗan daba, ɗan daba da shi da ɗan mage ga wani kuma dan banan. Wallahi Bahagon
Ai wannan damban fa.
Wani huɗu ba hanya da shi da wani gobe Michael da shi da Bahagon Umaru. Wallahi kusa wannan damban idan aka yi su inda za da akwai kudawa da sangon kuna uba na kai gobe na ina ilayya ya kai ya kai tsaya ya tafi ne da Tanko shi ma ya yi shiru, suka ce mun ɗauka sangon ne. Wallahi har mu je har mu sha ruwa mu yi wato, amma yanzu yi shiru. Subhanallahi wa Allah, wala hawla wala quwwata, wa Allah, wai ni kaina, subhanallahi.
Bagon Inda yar mage.
Wai ni kaina suka ce mun ji daɗi ba.
Bagon Inda yar mage, yau 25 ga watan 7 2026.
Bagon da mage, bagon da mage, dan mage, bagon inda, dan mage, bagon inda, dan mage, bagon inda, dan mage, bagon inda, bagon inda ya ƙarfi, ya fa ƙarfi yanzu. Wallahi ya yi ƙarfi bagon inda, hutu ya dawo da shi wallahi, wallahi ya dawo da dawo, na wallahi hankali, wallahi ka to baya bisa gaggawa.
Dimala Wasili Dodon Walsa ke kawo muku wannan namba daga nan garin Kano, Dodon Walsa. Muna da maganin wasa gidan damban Sokoto, gidan damban Daidai, gidan damban Maraba.
La ilaha illallah, ya gaji shi kuma ya gaji, wallahi ya gaji, kawai kuma ya gaji, ya gaji ba, wallahi ya gaji, ya gaji wallahi. Subhanallahi, dana Allah ya gaji, wai Allah, wai ni kaina, hankali dan mage, wai Allah, wai Allah, Allah gyara, Allah gyara, gaishe ka da mutanen kudu, wai Allah, da Hausa ka ɗora hannunka. Yawa wurgi ne ka ɗora hannunka, na Hausa ka ɗora hannunka, wurgi ne ka ɗora hannunka, na Hausa ka ɗora hannunka, wura wannan wurgi ne ka ɗora hannunka. Subhanallahi, wa ni huta inda ka huta, wa ni ka huta ba hawa inda, wala hawla wala quwwata, wani ka huta ba hawa inda, da Hausa, da Hausa, subhanallahi, ka ɗora hannunka, wani ka huta ba hawa inda, inna lillahi, ya baka ji yana baka labarin labarin ne wani fali ya ce ka san wahalar ɗan mage ɗan.
Gurma da ɗan ƙasa da shi da Arma. Arma yaran Ramadan da Gurma da ɗan ƙasa. Wannan dambe yau 25 ga watan 7 2026. Dimala Abbas TV Dodon Walsa ke kawo muku wannan damba daga nan garin Kano. Kano Jami'a. Wato Gurma da ɗan ƙasa ba.
Ba hankali na ƙasa yasa za ka yi aiki ba hankali. Minti 4 za a yi, minti 4, la ilaha illallah, ba hankali, minti 4 za a yi, lallaba mana shi, minti 4 za a yi, 4 minutes, lallaba mana shi, minti 4 za a yi na ƙasa, la ilaha illallah, wai Allah.
Wannan dambe Damban goge raini ne tsakanin ɗan ƙasa da shi da Arma Shagon Ramadan.
Minti 4 za a yi. Minti 4.
Arma Shagon Ramadan shine mai bakin wando daga ɓangaren arewa, babban kenan. Gurma da ɗan ƙasa shine mai wando jeans daga ɓangaren Gurmada. Ya kai farmaki.
Ba hankali dan ƙasa, ba hankali, lalle ya sha hankali. Subhanallahi, wannan lokaci ba wani ba, kowa zaburo kuma shi ya kawo yau wannan kai yanzu ya zaburo ba hauri dan ƙasa, haka take dan ƙasa yanzu za
Gurma da ɗan ƙasa.
Ya shake dan ƙasa, haka take dan bura wannan, haka take dan ƙasa.
Wato Gurma da ɗan ƙasa da yana da dogon hannu. Kai jama'a, yaron yana dambe, shi kuma Arma yana ji da training da Autan Ɗan Bunza ya masa, domin Arma Shagon Ramadan yana da training sosai kuma ya iya dambe. Ɗan ƙasa kuma ga juriya, ga yi yau da gobe, shine bambancin su. Kowa fa ya gaji.
La ilaha illallah. Hankalin direba kansa tiyari. Kuma mura ba yana kiwa nadi. Gaishe ka, gaishe ka. Arma da ɗan ƙasa. Ana da kiwa nadi. La ilaha.
Wato shi Gurma da ɗan ƙasa idan ya nemi ƙasa sai ya nemi sama. Shi kuma Arma Shagon Ramadan so yake ya samu fuskan Gurma da ɗan ƙasa kawai ya nausa.
La ilaha illallah. Wai Allah. Ni da ɗan Bunza. Muna kai da kai ɗan bura ba na sakai. La ilaha illallah. Dan masai da kari na ƙasa. La ilaha illallah. Dan masai da kari na ƙasa. Ni da Bunza. Muna bura ba.
Wato fa an bagaji fa. Wato ɗan ƙasa an riga an fi ƙarfin shi a damban nan fa, amma saboda tsaban naci.
La ilaha illallah. Na daji sai na da ƙasa. Ba wannan kai. Ba rabawa. Ba rabawa. Ba rabawa. Ba rabawa. Ba rabawa ɗan ƙasa. La ilaha illallah. A kada mu zama kai yawa. Ba za ku yi minti 3. Saura minti 1. Ku kuma bura uban nan kai. Ana da kuma.
Kai, yaran nan sun daku.
Dole bayan mai wanda bayan ya huta ɗan ƙasa. La ilaha illallah. Dole bayan fata. Wai Allah. Dole wannan kai. Kuma na ƙasa. Wanda mai fari ba shi gwaninta.
Me kuka fahimta a wannan damban da yaran nan?
Wai Allah.
Akwai wani abu da mutane ba su gane ba a wannan damban tsakanin Gurma ɗan ƙasa da shi da Arma Shagon Ramadan.
Kai ba sai da kari na
Me bambancin su a wannan damban?
Wai Allah. La wannan kai. Musa.
Kowa ya gaji fa. Me bambancin wannan damban? Ko gaya mana, masu kallon damban, masanan dambe. To ga damban na an ƙara dawowa dai yau 25 ga watan 7 2026, Zima Labas TV don wasa ke kawo muku wannan dambe na Arma mai bakin wando babba daga ɓangaren arewa, Gurma da ɗan ƙasa mai wando jeans ƙarami daga ɓangaren Gurma da. Wannan dambe an yi turmi na farko dai an kwakuda ba har minti 4, inda aka ce ko aka yi cin kunamar kwaɗi da si ba a faɗi ba. Na ce dai ya kamata ku nuna mana bambancin Gurma da ɗan ƙasa da shi da Arma Shagon Ramadan. Wato akwai training a ciki, akwai gogewa, akwai juriya, akwai training, akwai juriya, akwai gogewa. Sai ku gaya mana wane ne ya samu kaso biyu a ciki. Akwai kuma iyawa.
La ilaha illallah. Gaishe ka ɗan ƙasa. Gaishe ka ɗan mutan Kano.
Sannan ga ƙwarin gwiwa.
Gaishe ka ɗan mutan Kano. Gaishe ka ɗan ƙasa. La ilaha illallah. Buge shi mutum ya hoce kyauta. La ilaha illallah. Buge har mutum ya hoce kyauta. La ilaha illallah. Subhanallah. Buge har mutum ya hoce kyauta. La ilaha illallah.
Yara masu damba kamar manya. Wannan damban ya cika san ya sumar da shi ba, amma yaron ya miƙe. Ya sa shi rawa. Kai, yaron nan faɗan Litina ƙara mai ƙwarin gwiwa ba. Ya fa suma yadda ya kamata a ce ya faɗi, amma wallahi ya ƙi faɗuwa. Ga su nan. A wannan damban akwai juriya, akwai training, akwai taurin kai, akwai iyawa, akwai gogewa, akwai ƙwarin gwiwa.
Shekarar bana kai da faɗuwa sai mutuwa. Sai ya kai gado ya Wallahi shekarar bana.
Kai. Wane ne yake da guda uku a cikinsu?
Sai mutuwa. Sai kayan gado ya karye. La ilaha illallah.
Abu biyar: juriya, iyawa, training, ƙwarin gwiwa.
Kai face kyauta. Sai kai da kuka ba. Yaki sai an daure. Faduwar da kasa. Kai da faɗuwa sai mutuwa. Sai dai karan gado sun karye.
Ruwa banda kai, kai ni busa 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 busa.
Kai.
Sun sharake, sun sharake, wallahi sun sharake.
Dalla, wa ya fi ƙoƙari a cikin su?
Wallahi sun sharake sai wani.
Wa ya fi ƙoƙari a cikin su?
Ku kewaya, ku zagaya, ku zagaya yauwa.
Kai.
Ku zagaya tare.
Ba ƙaramin maganin ulcer ba ne wannan, maganin ulcer ne, ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na ulcer da garanti. Ya fi ulcer ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi za a kai mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne, garanti ne, maganin ulcer ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto. Wannan garanti.
Wannan maganin ulcer ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Magani na ulcer.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin ulcer garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka.
Shine nike sha, nike samun ƙwarin gwiwa ina fitowa gurin gidan dambe. Don Allah kada ku bari a baku labari, sannan kada ku bari wani ya sha ya zo ya baku. A ku yi gaggawa zuwa, muna ba su a farashi, muna ba da sari, ko a ina kake za mu iya kai ma, duk kowane ƙasa kake za mu iya kai. Sunan wannan Asifti.
Ku ga mun kawo wannan Lipton ne, kuma yana sa kuzari a jikin mutum, yana sa kuzari sosai. Don wannan abin da kuke gani, in mun tashi fitowa a gidan dambe mu fito da ƙarfi, muna yin abubuwa da dama. To wannan ne in mun tashi fitowa za mu sha shi da ruwan zafi, za ka ji wani ƙarfin da baka taɓa ji ba. Wannan Lipton yana sa ƙarfin da baka taɓa ji ba a jikinka, yana aiki sosai. Masoyanmu na faɗin duniya.
Asif Nice One General Project muna da shi a jihohinmu na Arewa. Muna da manfawa Zero Tension Asif Tea, ga kuma 3 in 1 Asif Tea Lipton mai ɗanɗanon daɗi mai kyau da inganci.